الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 1 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Radul Azhan. Wannan ne majalisi na 73 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 20 da aya ta 120 da kuma aya ta 121. Malam zai karanto tun daga aya ta 120 saboda suna da alaka. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا يطعون موطعا يغيظ الكفار، ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
نعم.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Ubangiji ya ce ma kana li ahlil Madina, bai dace ba ga mutanen Madina, wa man haulahum, da kuma waɗanda suke gefansu, min al'arabi, na larabawan ƙauye, an ya takhallafu an rasulillah, su yi zaman su a gida su ki fita yaƙi tare da manzon Allah, su bar manzon Allah, wato su yi zaman su a gida su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi, haka kuma baya dacewa a gare su su guje da rayukansu daga barin ransa, ma'ana su gudu da rayukansu su bar ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadari. Zalika, dalilin da yasa aka faɗi haka, saboda idan suka fita yaƙin tare da manzon Allah, to bi annahum la yusibuhum dhama'un, to yadda al'amarin su zai kasance babu wani abu na kishirwa da zai same su, wala nasabun ko wani abu na gajiya, wala makhmasatun ko kuma wata yunwa, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah domin ɗaukaka kalmar Allah. Wala yat'una mawti'an yaghidhu al-kuffara, sannan ba za su taka wani guri ba da yake fusatar da kafirai, su taka cikin ƙasar kafirai ko garuruwan kafirai, Wanda hakan yana sa kafirai su shiga cikin damuwa da takaici, su ji kaskanci. To ba za su yi wannan ba. Wala yanaluna min aduwin nailan, haka kuma ba za su samu wani abu na cutarwa daga maƙiyi ba, maƙiyansu su cutar da su ta hanyar kashe wasu daga cikinsu, ko kuma ta hanyar ɗaure wasu daga cikinsu a matsayin fursunonin yaƙi, ko kuma ta hanyar ribace dukiyar su musulman a matsayin ganima. Duk hakan ba zai faru ba, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai Allah ya rubuta musu da wannan aikin kirki. Sai Allah ya rubuta musu wannan a matsayin aikin kirki da za a rubuta musu ladansa. Ya ce inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Dalilin da yasa haka yake faruwa, saboda shi Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Aikin da suka yi aiki ne na kyautatawa, shi kuma Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. A nan muka tsaya a darasinmu da ya gabata. Ci gaba da karatunmu, Allah ta'ala ya ce wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Malam Gumi a cikin tafsirinsa, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wala yunfiquna fihi, mana ba za su ciyar ba a cikin wannan yaƙin, nafaqatan, wata ciyarwa, saghiratan, karama ce, ya ce walau tamratan, ko da dabino guda ɗaya ne da zaka ɗauka ka ciyar a cikin hanyar Allah, wala kabiratan, ko kuma ciyarwa wacce take babba, wala yaqta'una wadiyan, haka ba za su yanke keta wani rafi ba da za su keta shi su kutsa su wuce, bisairi, ta hanyar tafiya, illa kutiba lahum zalika, face sai an rubuta musu wannan a cikin mizanin hasanat ɗinsu, liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, domin Allah ya sakanka musu mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa, ai jaza'ahu, ya sakanka musu da sakamakon mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Sai zama dangantakar ayar da wacce ta gabace ta. Imam Sirajin yana kusa ya zo saurara mana wani rakaki gashi nan ya ɗan cire mana shi, yana takurawa. Insha Allah musan ko menene wai ka babu ta kunne. Na'am. Dangantakar ayar da wadda ta gabata, ita wannan ayar atafi ce akan jumlar da ta gabata a cikin ayar da ta gabata wadda Allah ya ce la yusibuhum dhama'un. To wannan ayar adafi ce akan wannan jumlar, la yusibuhum dhama'un, abin da ya gaba. To sai aka yi ta yin adafi wala wala. To wannan jumlar ma ita ma adafi ce akan wannan jumlar ta farko wanda shine la yusibuhum dhama'un. Sannan intiqal ne min i'dadil kulaf allati tasduru anhum bila qasd, an cirata ne daga lissafin wasu ayyuka da suka faru daga gare su wanda suke iya faruwa ba tare da niyya ba, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Abubuwan da aka lissafo irin su kishirwa, irin su gajiya, irin su yunwa, ba kai kake yin niyya ka yi kishirwa ba, ba kai kake yin niyya ka ji yunwa ba, ko ka ji gajiya, ko ka keta wani rafi da sauransu. Duk wannan abu ne da yake faruwa ba tare da nufinka ba, amma dai ya faru ne a cikin hanyar Allah. To sai aka cira ta daga irin abubuwan da suke faruwa ba tare da kayi niyya ba zuwa abin da yake faruwa tare da niyya, wanda shi dole ne kafin ka yi shi sai ka kulla wani abu na niyya, shine ciyarwa fi sabilillah. Ba da za a yi ka ɗauki dukiyarka ka ciyar a ce kawai abin ya faru haka ba tare da niyya ba. To sai aka lissafo irin abubuwa da suke faruwa tare da niyya ta hanyar ambaton ciyarwa, cewa duk wanda zai ɗauki dukiyansa ya ciyar a cikin hanyar Allah, ciyarwa ce babba ko ƙarama, sai Allah ya bashi lada akan wannan. Yace wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira. A yayin da ya kasance za a iya samu wani kangararren mutum muta'annuti ya ce to ai sagira aka ce kenan banda kabira, inda an takaita wala yunfiquna nafaqatan saghira, ba za ka ciyar da wata ciyarwa komai kankantar ta ba sai an baka lada. Za a iya samun wani mai taurin kai ya ce kenan in ka ciyar da babba ba za a baka lada ba, Sai Allah ya ce to wala kabira. Amma ambatan saghira din ai ya wadatar. In dai har zaka ciyar da karama a baka lada, to min babu aula in ka ciyar da babba a baka lada. Amma me amfanin ambato babba din? To ko da an samu wani kangararre ya ce kenan banda babba, ce hadda ita ma. Ka ciyarwar ko kankanuwa ce ko babba ce, to ita ma sai an baka lada a kanta. Ai wala yunfiqul ghazuna fi sabilillah nafqatan saghira, wanda suka fita yaƙi a cikin hanyar Allah, wanda suke yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ba za su ciyar da wata ciyarwa ba, ƙarama ce kamar dabino, wala nafqatan kabira, ko wata ciyarwa babba kamar yadda Sayyidina Usman yayi ciyarwa babba a wannan yaƙi na Tabuka. Yayi sadaka da dukiya mai yawa kamar yadda malaman tafsiri da malaman sira da malaman hadisi suka ruwaito. Ciyar wanda yayi, ya ciyar da dukiya mai yawa har ta kai manzo Allah yana cewa ma darra Usmanu abanna ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Wato duk abin da Usman zai aikata bayan yau ba zai cutar da shi ba, saboda irin makudan dukiyan da ya ɗauka ya bayar, irin na fitar hankali. To ciyarwan ko ƙarama ce ko babba, wala yaqta'una wadiyan, haka ba za su keta wani rafi ba, illa kutiba lahum, face sai an rubuta musu ladan wannan. Lafazin alwadi shine masilul ma fi munfarajatil jibali wa aghwaril akami. Alwadi shine magudanar ruwa da take tsakankanin duwatsu ko tsakankanin tididda, nan ga tudu nan ga tudu, sai a samu korama ko magudanar ruwa tsakankanin tudu da tudu ko tsakankanin duwatsu. To amma sai aka keɓance rafi da ambato, tare da cewa ba rafi kaɗai suke ketawa ba, suna bin hanyoyi iri-iri, amma sai aka keɓance rafi da ambato, ba za su keta wato wani rafi ba. Aka ce lima fihi min al-mashaqqa, saboda keta irin waɗannan rafuffuka yana da wahala. To za ka samu akwai tudu, akwai kwari, akwai rairayi, kuma tsakankanin duwatsu ga matsi ga da sauransu. To shi yasa aka keɓance shi da ambato, aka ce wala yaqta'una wadiyan, haka ba za su yanki wani rafi ba, yanke wani rafi da tafiya ba, illa kutiba lahum, face sai an rubuta musu. Ai wala yujawizuna fi ghazwihim wadiyan zahibina aw raji'in, ba za su yanke wani rafi ba a ƙoƙarin su na tafiya yaki, suna masu tafiya ne ko suna masu dawowa, illa kutiba lahum thawabu dhalik, face sai an rubuta musu ladan wannan. Hadisi ya tabbata daga Abdurrahman bin Jabr radiyallahu anhu, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ma ghabbarat qadama abdin fi sabilillah fatamassahu an-nar. A samu wani ya taimaka ya hidda mana iskan. Manzon Allah ya ce ma ghabbarat qadama abdin fi sabilillah fatamassahu an-nar. Kafafuwan bawa ba su taɓa yin ƙura ba a cikin hanyar Allah, sannan wuta ta shafi wannan kafafuwa. Wannan ba injiniyan na'ura ba ne, wannan sakatare ne, ba aikinka ba ne. Ko wane ne? Siraji ne? A da kan shi ne? Ok, hudawan iskan na malam Siraji yau. A wannan hadisi manzon Allah yake cewa kafafuwan bawa ba su taɓa yin ƙura ba a cikin hanyar Allah, sannan wuta ta shafe shi. Hadisin Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 2811. Kaga ƙura ma da kafafuwanka za su yi, inda kafafuwanka za su yi ƙura a cikin jihadi, a cikin ɗaukaka kalmar Allah, to wannan kafafuwan da suka yi ƙura wuta ba za ta ƙona su ba. Wannan shi ke nuna maka falalar fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Allah ta'ala ya ce na yi musu haka ne liyujziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, domin Allah ya sakanka musu da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Ay kutiba lahum thawabu amalihim dhalik, an rubuta musu ladan wannan aikin nasu, liyajziyahumullahu alaihim, dan Allah ya sakanka musu akan sa, ka ahsani ma yajzihim ala ahsani a'malihim allati kanu ya'malunaha, sai zama kamar mafi sakamakon, wato mafi kyan sakamakon ayyukansu da suke aikatawa. Ambatan kanu anan, sannan aka kawo Khabar ɗin kana ɗin a matsayin fi'ili mudari'i, suka ce ifadatu anna misla hadha al-amal kana daidanahu, so ake a fa'idantar da mu cewa irin wannan aikin ɗabi'ar su ne, halin su ne, ɗabi'an su ne, halin su ne. Kanu haka suke dama, ya amaluna, abin da suke aikatawa kenan ko da yaushe. Ina fata an fahimta, dama aikin su ne abin nan kyautatawa, aikin su ne wato ƙoƙarin taimakawa a cikin addinin Allah, aikin su ne jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Alwahidi a cikin littafinsa Albasit, juz'i na 11, shafi na 92, ya ce qala aksarul mufassirin, yawa yawan malaman tafsiri suka ce hazihi al-aya khassatun fi suhbati an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal khuruj ma'ahu. Suka ce wannan ayar ta keɓanta ne kaɗai ga wanda ya fita yaƙi tare da manzon Allah, shi kaɗai ne yake da wannan falalar, wanda ya fita yaƙi tare da manzon Allah. Wa qala al-Auza'i, amma al-Auza'i wa Ibn al-Mubarak, da Ibn al-Mubarak suka ce hiya li akhiri hadhihi al-ummati wa awwaliha, wannan falalar ta shafi ƙarshen wannan al'ummar da na farkonta. Ma'ana har yau in dai ka fita jihadi ne, jihadi na ɗaukaka addinin Allah, ka fita neman ilimi ne, ka fita da'awa ne, ka fita jihadi ne na yaƙi da kafirai, to duk wa'annan abubuwa idan suka ci karo da su ana rubuta maka ladansu. In ka ciyar da dukiyarka ana rubuta maka ladanka, tafiyan da za ka yi da wahalhalun da za ka yi duk ana rubuta maka ladan wannan. Da aka falala ce da ta ƙunshi mutanen da da na yanzu. Fakhruddin Razi a tafsirinsa, juz'i na 16, shafi na 170, ya ce liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'maluna da Allah ya ce fihi wajhani, yana da fuskoki guda biyu. Al-awwalu, fuska na farko, annal ahsana min sifati fi'lihim, ahsana ɗin nan da aka ce mafi kyau yana daga wato sifa ce ta aikin su. Wa fiha al-wajib wal mandub wal mubah, a cikin aikin nasu zaka ga akwai wanda yake wajibi ne, akwai aikin da yake mandub ne, mustahabbi ne, akwai aikin da yake kuma mubah ne. Wallahu ta'ala yajzihim alal ahsan, to Allah zai saka musu akan mafi kyau, wanda shine alwajib wal mandub duna al mubah. Mafi kyau shine aikin su na wajibi da kuma aikin da yake mandub ne na mustahabbi, amma banda mubah. Shi mubah ba a baka lada akai sai idan ka yi shi da niyya, da niyyar wato neman lada, ko kuma da niyyar ya taimaka maka wajen samun wani abu na lada. Suka ce to wannan idan aka ce ahsan ɗin nan sifa ce ta aikin su, to ma'anar da zai ba da kenan aikin su mafi kyau shine wajibi da mustahabbi banda mubah. Wathani, fuska na biyu, annal ahsana sifatun lil jaza, ahsan ɗin nan sai ya zanto sifa ce ta sakamakon da za a ba su. Ay yajzihim jaza'an huwa ahsanu min a'malihim wa ajallu wa afdalu wa huwa thawab, shine Allah zai sakanka musu sakamako wanda shine mafi kyau fiye da ayyukansu, mafi girma, mafi falala fiye da ayyukansu, wa huwa thawab, wanda shine ladan da za a ba su. Sai zama ahsan din sifa ce ta sakamakon, ba sifa bace ta aikinsu. Zai sakanka musu da mafi kyau, sakamakon shine mafi kyau. To sai ya zama kenan hatta abin da za su aikata in dai mai kyau ne, kowane irin abu ne da za su aikata in dai mai kyau ne, Allah zai ba su ladansa. Wanda Allah ta'ala ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata aikin kirki, namiji ne shi ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, shine sharadi, alhali yana mai imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah ya ce to da sannu za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya. Allah ya sa shi cikin kwanciyar hankali da natsuwa da hutun zuciya. Yace kuma wala najziyannahum, kuma tabbas za mu saka musu ajrahum, ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Suratul Nahl aya ta 97. Da wannan muke ganin wannan ayar da wadda ta gabace ta ayoyi ne da suka zaburar da muminai akan jihadi, suka kuma bayyana musu cewa duk abin da suka fuskanta a hanyar jihadi na wahalhalu da gajiya da yunwa da wata cutarwa daga makiya da sauransu, suna da lada gwaggwaba mai girma akan wannan. To matuƙar al'amarin haka yake, to kamar ana cewa ashe wajibi ne a kansu Su tafi su fita yaƙi tare da manzon Allah, kar shi ya fita ya bar su a gida, kar su yi zaman su a gida. A duk lokacin da manzon Allah ya fita yaƙi, to lallai su yi ƙoƙari su ga sun kasance tare da shi, domin kin fita yaƙi tare da manzon Allah to baya dacewa ga mai imani, imani na gaskiya. Balantana kuma mutum ya ce ya yi zamansa ne ba tare da wani uzuri na shari'a ba, balantana wanda ya zamansa ba tare da wani uzuri na shari'a ba, ka ƙi fita yaƙi tare da manzon Allah ba tare da kana da wani uzuri ba, to wannan zai iya kai mutum zuwa ga asaran duniya da kuma ta lahira. Allah ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Allah ta'ala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce thumma innal amra bil khuruji ila al qitali fi sabilillahi wan nahya an at takhallufi la yaqtadi ihmala sa'ir al wajibat. Yace sannan umarni da Allah yayi a ayoyin da suka gabata cewa a fita yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ya kuma hana a zauna a gida a bar manzon Allah ya tafi yaƙi, wannan baya hukunta a yi sakaci da sauran wajibai, baya hukunta sauran wajibai kuma a yi sakaci da su. Min bina'il umma, na abin da ya shafi wajibin gina al'umma, min al-fiqhi fi da'awati, na abin da ya shafi fiqhu a cikin da'awa, koyan fiqhu na ibada da fiqhu na da'awa, wa hamli awamiriha wa nahyiha ila al-aqasi wal atraf, da kuma ɗaukar umarnin shari'a da hani na shari'a a kai shi zuwa ga mafi nisan sassa na duniya, abin da ake cewa da'awa. Umarni da aka yi a fita jihadi tare da manzon Allah baya hukunta a sarayar da wa'annan wajiban. Mutane su ce su yi zaman su, abin nan su fita yaƙi kawai, a daina yin wasu abubuwa na gina al'umma, ilmummuka da za su gina al'umma da sauransu, ilimin da'awa da sauran ilmummuka na bukatun rayuwa, a ce duk a yi watsi da su a fita jihadi. Ba haka ayar take nuni zuwa gare shi ba. Ya ce wa min huna nabbaha almuslimina ila hadha aljanib alladhi la yaqillu ahammiyatan an nafarati fil qital faqal. Yace to daga nan ne Allah ya faɗakar da musulmai zuwa ga cewa ila hadha aljanib, zuwa ga wannan janibin, janibin gina al'umma, ɓangaren abin da ya shafi rayuwa da ilimi da da'awa da sauransu, alladhi la yaqillu ahammiyatan anin nafarati, wanda muhimmancin sa bai gaza muhimmancin fita yaƙi ba. Muhimmancin wasu su zauna a gida dan a gina al'umma, wasu su zauna a gida don su karantar da al'umma, a yi da'awa, a karantar da al'umma, muhimmancin wannan bai gaza muhimmancin fita jihadi, muhimmancinsa bai gaza ba ga muhimmancin fita jihadi. Abinda Abubakar Gumi yake faɗa kenan. Allah yana faɗakar da musulmai ila hadha aljanib alladhi la yaqillu ahammiyatan anin nafarati fil qital, muhimmancin sa bai gaza wannan ba. Faqala, shi yasa sai Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru ay ila alghazwati, baya dacewa ga muminai liyanfiru su fita ila alghazwati zuwa yaƙi kafa gaba ɗayansu. Falaula ay fahalla, ya ce bitahdidi ala talab, wannan tahdid zaburarwa ne akan neman abin da ake so su aikata, tahdid ne na talab, mana zaburarwa ne. Ina ma nafara min kulli firqatin, ina ma a ce an samu daga kowace tawaga wasu al'umma da za su fita. Nafara ai shine fita, min kulli firqatin daga kowace firqa, ai qabilatin daga kowace kabila, minhum daga cikin muminai din, ta'ifatun a samu wata tawaga, ai jama'atun wata jama'a, wa makathal baqun sauran kuma su zauna a gida.
Wanda za su zauna a gida ɗin, ko kuma wa makasal baqun, sauran su zauna a gida. Waɗanda za su fita ɗin nan, liyatafaqahu, domin su fa'into, ai at-ta'ifatul kharija. Wani a fassarar da Gumi ya ɗauka kenan, wato tawagar da suka fita jihadin, at-ta'ifatul kharija, tawagar da suka fita jihadin, ku tare mana yaran can, tawagar da suka fita jihadin, allati laha kafa'un littafaqquh, wanda suke da kafa'a na su samo fiqhun da yake cikin jihadin. Dan shi Gumi yana ganin ya ɗauki fassarar Ibn Jarir at-Tabari cewa ana magana ne waɗanda za su koyo addinin su ne wanda suka fita jihadin, su ne za su samo fiqhu a cikin gwagwarmayar da za su gani da ayyukan da za su yi na jihadi, su samo ƙwarewa fiddini, a cikin addini. Wal yunziru qaumahum, kuma domin su yi wa mutanensu gargaɗi, allazina makasu fil a'mal al ukhra, wanda suka zauna a cikin sauran ayyuka, masu aikin likita, masu aikin injiniyanci, masu aikin kaza, masu aikin sauran ayyuka na amfanin al'umma. Idan suka je jihadin suka dawo, fiqhun da suka samu sai su zo su karantar da wa'annan allazina makasu fil a'mal, wanda suka zauna a cikin ayyuka al ukhra, sauran ayyuka, min umuri wajibati al ummati lazima, wanda suke daga al'amurra na wajibban al'umma na tilas. Iza raja'u, yayin da suka dawo, ai annafir, lokacin da mayaƙan suka dawo, allazina kharaju litafaqquhi, wanda suka fita domin nemo ilimin, ilaihim, idan suka dawo, ilaihim, zuwa gare su, ai qaumihim, idan suka dawo wajen mutanensu, almakisi ne, wanda suke zaune a gida, bi ta'allumihim, domin su koyar da su, ma alimuhu min al-ahkam, abin da suka koyo a can lokacin da suka fita yaƙi, abin da suka koyo na hukunce-hukunce, sai su koyar da na gida, la'allahum yahdharun, domin su na gida ɗin su tsorata, wato su abin su ji tsoro, su tsorata daga sabawa wa'annan dokokin. Ay ya'lamuna ma yajibu alaihim min wajibati dinihim, domin su san abin da ya wajaba akan su na wajiban addinin su. Wal yaqumu aidan bi mutatallabati hayatihim ad-dunawiyya, domin kuma su miƙe domin aiwatar da abin da rayuwarsu take da buƙata na abin da ya shafi ɓangarorin bukatu na duniya. Su zabura, su yi riko da abin da su, wato su dage wajen aikata abubuwan nan da rayuwa take da bukatarsa na al'amuran duniya. Saboda waɗannan sun dawo daga jihadi, sun sanar da su abin da suka gani da fiƙihun da suka samo da ayoyin da suka sauka a can da wane da duka, sai musu bayani domin su na gida ɗin su ƙara matsakaimi. Ya ce falabudda lil ummati an tuqima rijalaha fi kulli mayadin. Duk da shi ma ya ce an taquma rijaluha a can tafsirinsa, falabudda lil ummati an taquma rijaluha, ya ce dole ne ga al'umma mazajanta su miƙe. Amma in kace an tuqima rijalaha, ita al'ummar ta miƙar da mazajanta, duk yana ɗauka fi kulli mayadinil hayat, a cikin dukkanin fagage na rayuwa. Dole ne kowace al'umma su baza mutanensu a cikin kowane fage na rayuwa. Wasu su zama likitoci, wasu injiniyoyi, wasu masu harkar na'ura, wasu 'yan technology, wasu masu koyar da ilimin duniya, wasu masana'antu, masu koyar da ilimin sana'a da sauransu. Wa illa, in ko ba haka ba, falam takun ummatan mustaqilla, to wannan al'ummar ku ba za ta zama al'umma mai cin gashin kanta ba. In dai kuna da wasu abubuwa na bukatun rayuwa da kuma cikin ku ba wanda suka iya, sai kun nemo daga waje a yi muku, to ba za ku zama masu cin gashin kai ba. Yanzu kun zama al'umma da take ƙarƙashin wata al'umma, ita za ta riƙa gudanar da ita yadda ta ga dama, kamar yadda muke a yanzu, kamar da ƙasashenmu na Afirka suke a yanzu. Bangarori da dama masu muhimmanci na rayuwa ba mu da ƙwararru, ba mu da ƙwararri a wannan ɓangaren, sai mun nemo wanda za su zo su yi mana. Shi yasa ake ta wasan kura da mu, wannan ya ɗiba ya tafi, wannan ya ɗiba ya tafi. Wa huwa amrun hayyun fi kulli waqtin wa hinin wa asr. Yace kuma wannan wani al'amari ne rayayye a kowane lokaci, a kowane zamani. A kowane zamani dole al'umma ya zama tana da wato ma'aikatanta masu cin gashin kai a kowane fage. Wa dhikru tafaqquhi fi ad-dini yubayyinu ahammiyatahu fil hayat. Malam Gumi ya ce ambatan fiqhu, fa'inta A cikin addini, li tafaqahu fi din, domin su samu fa'inta a cikin addini. Wannan yana bayyana ahammiyatahu fil hayat, yana bayyana muhimmancin fahimtar addini a cikin rayuwa. Ita rayuwa ba ta yiwa sai da fahimtar addini, domin addinin shine yake dora ka akan hanya yadda zaka gudanar da rayuwar, gudanarwa irin wadda ta dace. Idh bihi tartabitu al-ummatu bil qawanin al-ilahiyya al-mardiyya lada al-kulli, domin da wannan ilimin fiqhun ne al'umma za ta kullu da ƙa'idodi wanda Allah ya gindaya, ƙa'idodin da Allah ya gindaya al-mardiyya wanda suke yardaddu, ladal kulli, a wajen kowa da kowa. Duk wata ƙa'ida da Allah ya sa, kaza haramun ne, kaza halal ne, wanda ya kaza a yanke masa hannu, wanda ya kaza, da wannan fiqhun ne al'umma za su kullu da wannan ƙa'idodin da dokokin. Wa baqi al-ma'lumat wal funun, haka da wannan ilimin ne za su samu alaka da sauran ilmummuka da sauran fanninnika na rayuwa. Min al-istidadati lil quwwa, na abin da shafi tattali na ƙarfin makamai, war ribat, da kuma ribadi, tsaron iyakokin ƙasa, li hifziha, domin su tsare al'ummansu, su tsare daularsu. Wannan magana da Malam Gumi yayi mana magana ce mai tsada da a ce za a tsaya a faɗaɗa ta, to ba ƙaramin amfano da fiƙihu za a samu ƙarƙashinta ba. Da haka ya ja hankalinmu makura wajen abin da ya shafi muhimmancin ilimi na addini, muhimmancin ilimi na addini. Duk ƙasar da take sakaci da ilimin addini, aka ce kawai so ake a mai da hankali akan ilimin duniya, ilimin zamani. So muke in kun fita neman ilimi, ku nemo mana ilimin likitanci, ku nemo mana ilimin injiniyanci kawai, shine yake sa a ci gaba. Amma ilimin addini, dan ka zo ka koyi ilimin shari'a, wani fa'ida zai yi maka misali? To duk mai irin wannan tunanin kaga an gurɓata masa tunani, ko wane ne tunaninsa a gurɓace yake mai irin wannan tunanin. Domin shi ilimin duniyan in an samo shi ba za a iya sarrafa shi ba sai da ilimin addini. Ilimin duniya kamar tele ce da za ka zo ka ajiye ta, wadda ba ta sarrafuwa sai da telecommand. In ka zo ka ajiye ta gingiringim, shikenan, telecommand ita ce za ta sarrafa yadda za a yi a ci amfaninta. In ba haka ba sai a fada cikin ɓanna ne, za a fada cikin ɓanna. Da dole sai da ilimin shari'a. Ba kwanakin bana yi wani maganan cewa abubuwa da kaga muminai suna yi ɗin nan na zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba a sace-sacen nan, ba a kaza, ka gani ya yi mana ya yi sauƙi. Kashi 80 cikin 100 wanda ba sa yi, tsoron Allah ne, tsoron Allah ne hana su yi. Wannan ilimin na shari'a, wannan fiƙihun na addini shine hana su. Inda dokar ƙasa ce kawai aka sa duk wanda ya sata a yanke masa hannu, ko duk wanda ya sata a kama shi a kulle, mutane ba za su ji tsoron sata ba, tunda kana iya ɓoyewa ka laɓe ka yi ba tare da an kama ka ba. Amma galibi mutane tsoron Allah ne yasa ba sa yi abubuwa na ɓanna, tsoron Allah ne yasa ba sa yi. Ashe tsoron Allah nan shine yake sa, wato shine yake magance kaso mai tsoka na ɓanna da take faruwa a cikin al'umma. Idan aka raba mutane da shi, to bindiga ko wane ne da za a tsare mutane a ce an hana, ko wasu dokoki da za a sa in kai kaza a kama ka a kulle ka a yi kaza, a bar doka ta shari'a, ba zai magance mana matsalolin da muke fama da su ba. Dole wannan ilimin na shari'a ana da bukatarsa. Sai zamo dangantakar ayar da wadda ta gabace ta. Ita wannan ayar da za mu karanta tana daga cikin tatimma ta ahkamil jihad bil qital, cikan kewa ce na bayanin hukunce-hukuncen jihadi, hukunce-hukuncen jihadi na abin da ya shafi yaƙi. Amma sai aka zo da ƙari na abin da ya shafi hukuncin neman ilimi, ƙari na wani abu mai muhimmanci don kar a manta da shi a bar shi a baya, don muhimmancinsa bai gaza muhimmancin jihadi ba, wanda shine ilimi da kuma fahimtar addini, samun fahimta mai kyau ta ɓangaren aƙida, fahimta mai kyau ta ɓangaren dokoki da ƙa'idodi na shari'a da mu'amala da zamantakewa da ɗabi'u masu kyau da sauransu. Wanda shi wannan ilimin ala ce ta jihadi. Shi ilimi makami ne na jihadi bil hujjati wal burhan, jihadi da za a yi shi da hujja da dalili, alladhi alaihi madaru da'awati ila al-iman, wanda a kansa ne kuma da'awa ta imani take zagayawa. Da'awa ta imani tana kai kawo ne akan ilimi, ba akan jihadi ba da takobi. Da da'awa ta imani a wayewa mutane kai, ba zuwa za a tsare ka da bindiga a ce maza dole ka shiga musulunci, domin wannan ma a musulunci laifi ne, la ikraha fi din.
Ba a tilasta mutum da bindiga a ce dole ya karɓi musulunci. Da ilimi ne za a kira shi, da ilimi ne za a ja hankalinsa, a nuna masa muhimmancin abin da hujjoji da za su gamsar da zuciyarsa ya karɓi addini. To da wannan ilimin ne ake tsayar da ginshiƙai na musulunci. Amma shi jihadi na takobi himayatun ne wa siyaj, himaya ne, kariya ne ga daular da aka kawwana, kuma siyaji ne, ma'ana hududi ne da kanun, a sa kawanin da ka'idodi, wato wanda za a hana cewa mutum ya karya ko ya abin nan, mutum ya karya su. Wannan shine amfanin jihadi. Za mu sa ka'idodi ne mu tsare ke iyakokinmu, wani ba zai tsallako ya zo ya cutar da mu ba, ta hanyar samun yarjejeniya da ƙasashen da muke makotaka da su, irin yarjejeniyar da za ta taimaka mana mu gina daular mu yadda ya kamata. Wannan shine shi yasa aka zo da wannan ayar don ta mana bayani akan wannan abu mai muhimmanci na biyu, wanda shine ilimi na addini. Aljamal a cikin littafinsa Futuhatul Uluhiyya ko Futuhatul Ilahiyya ya ce sababin saukar wannan ayar, Annabi sallallahu alaihi wasallama lamma balaga fi kashfi uyubil munafiqin, lokacin da manzo Allah ya kai makura wajen tona asirin munafikai, ayoyi suna ta sauka, asirin munafikai yana ta tonuwa, ya tona asirinsu, aka tona asirin waɗanda suka ƙi fita yaƙin Tabuka. Sai musulmai suka ce to wallahi la natakhallafu an rasulillah, mu kuma daga yau ba za mu sake yin zaman mu mu bar manzan Allah ya fita yaƙi ba, wala an sariyatin ba'athaha, ba za mu sake ƙyale wata rundunar yaƙi da manzan Allah zai aikata yaƙi ba tare da mun fita tare da ita ba. Yace falamma qadima sallallahu alaihi wasallam almadinata min Tabuk, lokacin da manzan Allah ya dawo Madina daga Tabuka, wa ba'atha saraya, ya fara aika ƙananan rundunoni na yaƙi. Arada almuslimuna an yanfiru jami'an lil ghazwi, sai musulmai kowa yake ce shi sai ya fita. An ware wanda za su fita, sai kowa ce shi ba zai zauna ba, shi fa sai ya fita shi ma, saboda wancan gargaɗin da ya ji an yi a baya. Wa an yatruku nabiyya sallallahu alaihi wasallam wahdahu, sai ma kuma suka yi yunkurin su fita ma gaba ɗaya su bar manzo Allah shi kadai a Madina, wanda kuma kaga shi ma wannan ba daidai ba ne. Yace to fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, ya ce wa ma kana Allahu abanna wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa, bai dace ba ga muminai su fita yaƙi gaba ɗayansu. Sai aka zo da siga ta lamul juhud dan a yi ta'akidun nafi ɗin. Wa ma kana mun ci muku nafi ne, wato korewa ce. Wa ma kana almu'minuna baya dacewa ga muminai. Wannan liyanfiru, wannan lamun ɗin lamul juhud ce. To amfanin zuwa da ita ta'akidun linnafi ce, dan ta'akkada wannan korewar, wanda khabar ne musta'malun fin nahyi, labari ne ake babu, baya dacewa ga muminai su yi kaza, amma ma'anansa hani. To fa ta'kiduhu yufidu ta'kid an-nahy, kenan ƙarfafa wannan korewar yana fa'idantar da ƙarfafa wannan hani, ay kaunahu nahyan jaziman yaqtadi at-tahrim, wanda yake nuna wannan hani ne tabbatacce wanda yake hukunta haramci. Zaka da a ce za ku fice gaba ɗaya, ba a bar kowa ba da zai tsaya ya kula da bukatun al'umma da sauran neman ilimi da sauransu, to da sai zama kun aikata haram. In kuka fice gaba ɗaya kuma kun yi laifi. Sai zama daga cikin mahasin ɗin bayanin ta fuskar balaga, Allah ya fuskanci zaburar da mayaka da irin abin da ya fuskanci zaburar da masu neman ilimi da shi, irin abin da Allah ya fuskanci mayaka da shi ta fuskan zaburarwa lokacin da yake so ya zaburar da su, irin salon da ya amfani da shi wajen zaburarwar, to irin wannan salon ya sake yin amfani da shi wajen zaburarwa a wajen neman ilimi. Domin ayar da ta yi magana akan fita jihadi, Allah ya buɗe ta da ma kana li ahli Madinati wa man hawlahum min al-a'rab, ma kana li ahli al-madina. To haka ita ma ayar da Allah yake zaburarwa game da neman ilimi sai ya buɗe ta da wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafa, wanda yake nuna maka cewa da fita jihadi da fita neman ilimi kusan duka muhimmancin su, wato abin nan kusan duka muhimmancin su ɗaya. Ba za a yi wannan abar wannan ba, ba za a yi wannan abar wannan ba. Dole ne a rabu, wasu su tafi neman ilimi, wasu kuma su tafi jihadi. Ayo ma yanbaghi lil mu'minina an yanfiru kulluhum fi waqtin wahidin lil jihadi fi sabilillah.
Baya dacewa ga mu'minai su fita dukkan su a lokaci guda su tafi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam ya ce a cikin faɗin Allah wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa, ya ce falaula hadhihi al-aya, in ba dan wannan ayar ba, lakana al-jihadu hatman wajiban ala kulli mu'minin fi khassati nafsihi wa malihi. To da jihadi ya zamo wajibi akan kowane mumini, akan kansa da kuma dukiyarsa, wajibi ne. In dai har za a yi jihadi to dole ka fita, ka sa'ilil fara'idi, kamar sauran farillai. Sai jihadi ya zama dole in an yadda dole ne in aka yi kiran sallah kowa ya bar abin da yake ya zo masallaci ya yi sallah. To haka yake dole idan aka kaɗa ƙararrawan jihadi kowa ya bar abin da yake yi ya fita jihadi, da haka abin zai kasance. Ya ce walakin na hadhihi al-aya ja'alat lin-nasi rukhsata, sai dai wannan ayar sai ta samawa mutane sauƙi fi qiyami ba'dihim bi dhalik am ba'd, cewa wasu suna iya ɗaukewa wasu, wasu za su iya fita jihadin, wasu kuma su zauna a gida su yi wasu ayyuka masu muhimmanci. Yana nan cikin an-nasikh wal mansukh juz'i na farko shafi na 206. Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din, ay fahalla nafara min kulli qabilatin aw ahli madinatin aw jama'atin min al-muslimina lil qital. Ina ma a ce da aka tashi fita a cikin kowace kabila ko a cikin kowace gari, a cikin kowane mutanen gari ko a cikin kowace jama'a ta musulmi, a samu wata ta'ifa ce za su fita, wata tawaga ce za su fita, ba dukkansu ba. Ya zama tawagar da za ta fita ɗin tahsulu bihimul kifaya, in sun fita za su wadatar, za su yi abin da ake da buƙata. Li ta'atta li jumlatil mu'minin alqa'idin ta'allumu dinillah wa tafaqquh fihi. Domin idan sun je sun dawo to za su zo su haɗu da jimillar muminai da suke nan gida, wanda suke zaune a gida, sai su koyi addinin Allah a wajensu, su fahimci addinin su a wajensu. Sai ya zamo a wannan fassarar waɗanda suka fita jihadin su ne in sun dawo za su fahimci addini a wajen waɗanda suke ina, a wajen waɗanda suke gida. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kai, irin Alwahidi cikin tafsirinsa Al-Basit juz'i na 11 shafi na 94, irin su Qurtubi a tafsirinsa juz'i na 8 shafi na 295, irin su Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid juz'i na 4 shafi na 189, ko Muftahu Daris Sa'ada nashi dai Ibn al-Qayyim juz'i na farko shafi na 56, irin su Ibn al-Qayyim da ya kawo shi sai ya jingina wa al-Aksari, ya ce wannan shine fassarar yawa yawan malaman tafsiri. Muhammad Rashid Rida shi ma a tafsirinsa Al-Manar abin da ya tafi akai kenan, juz'i na 11 shafi na 63 zuwa da 64. Haka As-Sa'di, Allamatu Sa'di a tafsirinsa shafi na 355. Duk wannan shine abin da suka tafi akai, cewa waɗanda suka je yaƙin suka dawo ne za su koyi ilimi a wajen waɗanda suka tarar a gida. Daga cikin wanda suka faɗi wannan cikin magabata akwai Ibn Abbas a wata ruwaya tashi, akwai Ibn Zaid, akwai Qatada, akwai Ad-Dhahhak, yadda Ibn Jarir, kamar yadda Ibn Jarir ya kawo a tafsirinsa juz'i na 12 shafi na 77, ko kuma ka duba tafsirin Ibn al-Jawzi juz'i na 2 shafi na 311. Al-Wahidi ya ce qala al-mufassirun, malaman tafsiri suka ce idza raja'at as-saraya, idan ƙananan rundunonin yaƙi suka dawo, wa qad nazala ba'dahum qur'an, alhali bayan tafiyan su yaƙi qur'ani ya sauka, wa ta'allamahu alqa'idun, mazauna gida kuma sun koya, su kuma suna wajen yaƙi ba su da ma labari. Idan suka dawo qalu lahum, sai su ce musu idza raja'u, idan suka dawo, inna Allah ta'ala qad anzala ba'dakum ala nabiyyikum qur'an, Allah ya saukar wa annabinku qur'ani bayan tafiyarku, wa qad ta'allamnahu, wanda mu mun riga mun koya mun iya. Fatata'allamu saraya ma anzala Allahu ala nabiyihim ba'dahu, sai wayannan ƙananan rundunonin da suka dawo daga yaƙi sai su koyi abin da Allah ya saukar wa annabinsa bayan tafiyarsu. Fazalika qawluhu, wannan shine ma'anar faɗin Allah, wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhi, domin su yi wa mutanensu gargaɗi idan sun dawo gare su. Ai wal yu'allimuhum bil qur'an, domin su koyar da su alqur'ani, wa yukhawifuhum bihi, su tsorata su da alqur'ani, la'allahum yahzarun, don su ji tsoro. Wala ya'maluna bi khilafihi, ba za su aikata abin da ya saba wa qur'ani ba.
Duba Al-Basit, juz'i na 11, shafi na 95. Wanda shine ra'ayin jumhur na malamai, cewa waɗanda suka fita su ne in sun dawo za su koyi ilimi a wajen na gida. Amma Ibn Jarir at-Tabari shi ya tafi akan sabanin wannan. Ya ce annal ma'ana, ma'anar ayar, liyatafaqqaha at-ta'ifatu an-nafiratu bima tu'ayinu min nasrillahi ahla dinihi. Yace domin tawagar da ta fita yaƙi ita ce za ta samo ilimi, za ta fa'into abubuwa na fiƙihun addini da fiƙihun yaƙi. Ta aiwa ta fita yaƙin ne tare da manzon Allah, a can ne ayoyin za su sauka, su samu wani ƙarin ilimi. Bima tu'ayinu min nasrillah, game da abin da take gani na nasarar Allah da yake ba wa ahla dinihi, mutanen addininsa, ma'abuta addininsa, wa ashab rasulihi, da irin nasarar da Allah yake ba wa sahabban annabinsa, ala ahli adawatihi, yana ba su nasara akan maƙiyansa, wal kufri bihi, wanda suka kafirce masa. Fa yafqahu bidhalika min mu'ayanatihi haqiqata ilmi amri al-islam. To wanda ya fita yaƙin da wannan sai ya fa'inci haƙiƙanin al'amarin musulunci da abin da ya gani da idansa, wa zuhurihi alal adyan, da yadda addinin musulunci yake samun rinjayi akan sauran addinai, man lam yakun faqahu, man lam yakun faqahu, irin abin da bai fahimce shi a baya ba. To wannan fiqhun da za su samu shine in suka zo sai su koyar da wa waɗanda suke a gida suna kula da waɗansu ayyuka. Yana da cikin tafsirin Ibn Jarir, juz'i na 12, shafi na 82, ko tafsirin Ibn al-Jauzi shi ma da ya kawo wannan magana sai ce wa huwa ashbahu bi zahiril aya. Ibn al-Jauzi ya ce wannan yayi kama da zahirin ayar. Duba tafsirin Ibn al-Jauzi, juz'i na 2, shafi na 311. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi na Ibn Jarir cikin magabata wanda su sun gabaci Ibn Jarir din akwai Al-Hasan al-Basri. Ka duba tafsir Ibn Jarir a juz'i na 2, shafi na 311 ya ambaci wannan. Muhammad Rashid Rida ya ce inna i'tibara ta'ifati sariya bima qad yahsulu laha min an-nasr, lura da wata tawaga ta ƙaramar yaƙi, ƙaramar runduna ta yaƙi da aka tura, cewa abin da ta samo na nasara a lura da shi a matsayin fiƙihu, a ce wannan sunansa fiƙihu, wa huwa ghairu madmunin wala muttarad, alhali wata nasara ce da ba alamun ce musu ita ba, kuma ba ƙa'ida ba ce muttarada in an fita yaƙi sai an ci nasara. Ina ba ta fahimta, ba ƙa'ida ba ce, amma a mayar da wannan a ce fiƙihu ne, a kira shi da suna fiƙihu, ya ce la yusamma tafaqquhan fi din, wannan ba a ce masa fiƙihu a cikin addini. Wa in kana yadkhulu fi umumi ma'anar fiqhi, duk da zai iya shiga cikin umumin ma'anar fa'inta, sai an fa'inci wani abu zai iya shiga cikin umumi, amma ba za a yi itlaqin kalmar fiqhu a kansa ba. A ambaci fiqhu ya zanto ana nufin wannan. Yace fa inna tafaqquha huwa at-ta'allumu alladhi yakunu bit-takallufi wat-tadarruji. Yace fiqhu shine ilimin da yake kasancewa ta hanyar kallafawa kai wahalar koyansa da kuma bin sa bit-tadarruj, mataki mataki. Wal mutabadir min ko al mutabadiri min ad-dini ilmuhu, wanda wal mutabadiri min ad-dini ilmuhu, wanda iliminsa yake fara bijirwa a cikin tunaninka idan an ambaci sunan fiqhu. Idan aka zo aka ce a fiqhu, ilimin fiqhu ko fa'inta, abin da zai fara faɗuwa cikin tunaninka shine ilimi da aka koya na fiqhu. Ba za ka yi tunanin nasara da aka samu a wajen yaƙi ba a matsayin ita ce ake nufi da fiqhu. Abinda zai fara faɗo maka shine mai fiqhu wannan da ake yi na ilimi na koyan addini. Da aka ce wala yasihu hadha al-ma'ana fi dhalika al-ahad, wannan ma'anar baya inganta a wancan zamani nasu, illa fil ladina yabqauna ma'an nabi, sai fa tare da waɗanda suke kasancewa tare da manzon Allah, su wanzu tare da shi, fa yazdaduna kulla yawmin ilman, sai zama kullun suna samun ƙarin ilimi, wa fiqhan, da fiqhu, bi nuzulil qur'ani, ta hanyar sauka alqur'ani. Wannan shi za a iya kira fiqhu. Tafsirin Manar, juz'i na 11, shafi na 64. Ibn Ashur ya ce lamma kana masirul fiqhi sajiyatan, a yayin da ya kasance makomar fiqhu wato wani abu ne, wata ɗabi'a ce, la yahsulu illa bi mazawalati ma yuballighu ila dhalik, abu ne da baya samuwa sai ta hanyar Kallafa wa kai abin da zai kai mutum zuwa ga wannan. Ba a samun ilimi haka kawai daga zaune, daga kwance, kawai suka ji ka gane ba tare da ka je ka nema ba. To kanat sigatu tafa'uli al sigatu tafa'uli al-mu'zinuhu bitakallufi muta'ayyina, al-mu'zinatu bitakallufi muta'ayyina. Yake cewa to sai ya kasance siga ta tafa'uli da aka yi amfani da ita, aka ce litafaqahu, liyatafaqahu fi din. Haka wannan siga ce ta tafa'ul, sigar tana maka izina bitakallufi na abin da ya shafi kallafawa kai, wata kallafawa muta'ayyina wadda take ayyananniya. Ana nuna maka cewa shi ilimin nan wani abu ne da sai ka kallafawa kanka sannan kake iya samunsa. La yakunu al-muradu biha takallufu husul al-fiqh, wato li'an yakuna al-muradu biha takallufu husul al-fiqh, domin ya kasance abin da ake nufi da shi shine kallafawa kai samun ilimin fiqh, ai al-fahmi fi din, shi da fa'inta a cikin addini. Wani abu ne da sai ka kallafa wa kanka, sai ka tirsasa wa kanka, sai ka jajirce, sai ka sha wahala, sai ka kashe dukiya, sai ka yi yawace yawace, sai ka yi bulaguro, sai ka ɓata lokacinka gaba ɗaya, sai ka ɗauki lokacinka duka ka bayar, sai ka samu abokanan karatu, sai ka samu littattafai, sai ka haɗa da malamai, sai ka ɗauki dogon lokaci kana yi da sauran abubuwa sannan a same shi. Wa fi hadha ima'un ila anna fahma ad-dini amrun daqiqul maslaki la yahsulu bi suhula. Yace a cikin wannan akwai ishara, inji Ibn Ashur, akwai ima'i, akwai ishara zuwa ga cewa fahimtar addini wani al'amari ne mai nauyi, mai wahalar kutsawa, mai wahalar shiga, baya samuwa cikin sauƙi, baya samuwa cikin sauƙi, dole sai an sha wahala. Wannan shi ake so ka gane. Shi kuskure ne ka yi kwance ka ce daga kwance za ka samu ilimi, dole sai an motsa, sai an jajirce, sai an sha wahala. Duba tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 11, shafi na 62. Allah ta'ala ya ce wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun, kuma domin su yi wa mutanen su gargaɗi. Ay wal yu'allim alqa'iduna qaumahum alladhina nafaru ila al-ghazwi, domin mazauna gida su ilmantar da mutanen su da suka fita yaki, idza raja'u ilaihim, idan sun dawo gida gare su, wa yukhawifuhum wa ya'izuhum, su tsoratar da su, su yi musu wa'azi, raja'a an yahzaru aqibata isyanillah, dan su ji tsoron ƙarshen hukubar saba wa Allah subhanahu wata'ala, wa Allah ya amalu bi khilafi ma ta'allamuhu, kuma domin kada su aikata sabanin abin da suka koya. Ibn al-Qayyim ya ce an yi saɓani game da wannan ayar. Wasu suka ce ma'ananta annal mu'minina lam yakunu liyanfiru kulluhum litafaqquhi wat ta'allum. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi kada muminai gaba ɗayansu su fita neman ilimi duka. Lam yakunu liyanfiru kulluhum littafaqquhi fi ta'allum, ba ana nufin fita yaƙi ba. Da aka ce ma kana almu'minuna liyanfiru wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, wannan annafar din fita din ba wai ana nufin fita jihadi ba, ana nufin fita neman ilimi. Bai dacewa ga mu'minai gaba ɗaya su kwashi su fita neman ilimi. Bal yanbaghi an yanfira min kulli firqatin minhum ta'ifa, abin da ya dace a cikin kowace al'umma a samu wata tawaga da za ta fita, a ware wasu ɗalibai a tura su neman ilimi. Tatafaqahu tilka ta'ifa, su je su koyo addini, summa tarji'u tu'allimu alqa'idin, sai su dawo su koyar da na gida wanda suke zaune. An gane, ba gaba ɗaya za a kwashe a fita neman ilimi ba. Fa yakunu nafiru ala hadha nafiru ta'allumin, sai ya zama nafir a wannan ma'anar da aka ce liyanfiru ana nufin fita neman ilimi, ba fita jihadi ba. Wat-ta'ifatu tuqalu ala alwahidi, ita kuma ta'ifa, kalmar ta'ifa ana iya faɗanta har akan mutum guda. Fama za da abin da ya karu akan mutum guda. In mutum guda aka tura sunansa ta'ifa, in mutum biyu ne sunansa ta'ifa, in mutum uku ne abin da ya sama. Qalu, sai suka ce fa huwa dalilun ala qabuli khabaril wahidi, wannan hujja ne da yake nuna halaccin karɓar labarin mutum ɗaya. Ko mutum ɗaya aka tura ya koyo ilimi ya dawo, za a karɓi ilimin da ya zo da shi. Wa ala hadha hamalaha Shafi'i wa jama'a. Ibn al-Qayyim ya ce akan wannan Imamu Shafi'i ya dora ayar da wata jama'a daga cikin malamai. Wa qala ta'ifatun ukhra, Amma sai wata tawaga ta malamai na daban suka ce a'a, al-ma'ana, ma'anar ayar wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru ila al-jihad kulluhum, baya dacewa ga mu'minai su fita jihadi duka, bal yanbaghi an tanfira ta'ifatun lil jihad, abin da yake dacewa wata tawaga ta fita jihadi, wa firqatun taq'udu tatafaqahu fi ad-din, asabu wata tawaga ta zauna a gida ta fahimci addini. Fa idza ja'at at-ta'ifatu allati nafarat, idan waccan da ta fita ta dawo, faqahatha al-qa'ida, to tawagar da take zaune a gida sai ta fahimtar da ita, wa allamatha ma unzila min ad-din, ta sanar da ita abin da aka saukar na addini, wal halal wal haram, da abin da ya shafi halal da haram. Yace wa ala hadha, to akan wannan fa yakunu qawluhu, sai zama faɗin Allah li yatafaqahu, domin su samu fiqhu, wal yunziru, domin kuma su yi gargaɗi, lil firqati allati nafarat minha ta'ifatu. Wannan ana magana ne ga tawagar da wata ta'ifa ta fita daga cikinta, ta je wato ta fita daga cikinta ta je jihadi, su kuma suna zaune a gida, su ne za su fahimci addinin, in tawagar ta dawo su yi musu gargaɗi. Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha qawlul akthari, wannan shine fadar yawa yawan malamai. Wa ala hadha, to akan wannan fa nafiru nafiru jihadin ala asli, sai ya zama fita da aka ce baya dacewa su fita, ana nufin fita jihadi, sai zama kalmar tana nan akan asalinta. Fa innahu haythu istu'mila, domin kalmar nafara duk inda aka yi amfani da ita, inna ma yufhamu minhu al-jihad, abin da ake fa'intowa daga gare ta shine jihadi. Da an ce nafara infiru, to ana nufin me? Fita jihadi. Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mun fassara wannan ayar a baya. Manzo Allah a hadisi ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idza istunfirtum fanfiru. Babu hijira bayan fatuhu Makka, babu wajibcin hijira bayan fatuhu Makka, sai dai jihadi da kuma niyya. Amma idan aka zaburar da ku fita jihadi fanfiru. Duk inda kalmar annafar, wato annafir, nafara yunfiru, liyanfiru, kalmar yanfiru ta zo, so fita, nafara yanfiru yana fita jihadi, annafir duk ana magana akan abin da ya shafi jihadi. Yace wa hadha huwa al-ma'ruf, wannan shine abin da yake sananne min hadhihi al-lafza, daga wannan lafazi. Ka duba Miftahu Daris Sa'ada, juz'i na farko, shafi na 66. Lafazin al-inzar da ya zo a nan aka ce liyunziru qaumahum, ma'anar inzar shine al-mau'iza, ana nufin wa'azantarwa. An takaita akan gargaɗi, aka ce liyunziru qaumahum, domin su yi wa mutanensu gargaɗi, ba a ce domin su ilmantar da su ko kuma domin su fahimtar da su ko su karantar da su, sai aka ce liyunziru, aka takaita akan inzar. Suka ce li'annahu ahammun ko li'annahu ahammu, domin shine mafi muhimmanci akan ka'ida ta at-takhliya muqaddama ala at-tahliya, at-takhliyatu muqaddamatun ala at-takhliya, ana fara tsafta ne sannan ayi kwalliya. An fahimta? Sai an yi inzari, an tsaftace zukata, an tsaftace rayuka, sannan sai a yi wa rayukan da zukatan kwalliya da abin da yake shine daidai, bisa ga ka'ida ta at-tahliyatu qabla at-takhliyatu, at-takhliya bil kha qabla at-tahliya. Kenan inzar wanda ya shafi gargaɗi, tsaftace zukata da sauransu, kafin kuma a zo a abin nan a yi wa kai kwalliya da imani da tsoron Allah. Wali annahu ma min irshadin ila alkhairi illa wa huwa yashtamilu ala inzarin min diddihi. Kuma domin a sanar da kai cewa ba wani shiryarwa da za a yi maka zuwa ga wani alkhairi face wannan shiryarwar tana ɗauke da gargaɗi daga kishiyar abin da ake ƙoƙarin shiryar da kai a kansa. A lokacin da aka ce maka i sallah, to ana maka gargaɗi ne na me? Kar ka ƙi yin sallah. Lokacin da aka ce maka ka ciyar da dukiyarka fi sabilillah, to nan a take gargaɗi ake maka na me? Ka guji rowa. Kuna ganewa? Duk inda umarni yake da wajibi, to tare da shi akwai hani daga kishiyarsa. Shi yasa aka yi amfani da kalmar liyunziru dan a nuna cewa wato gargaɗin ma, wato gargaɗin to kuma yana tare da umarni na su fahimci addini kuma su yi hankalin sabawa wannan abin da suka fahimta na addini. Wannan bayani yana da a cikin tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 11, shafi na 62.
Wannan gabar ba mu kare karatu akan ta ba, gaba ce mai kyau, mai faɗi, mai muhimmanci, tana ɗauke da abubuwa da yawa da yake nuna fa'idodin ilimi da matsayin ilimi. Da haka idan mun zo darasi mai zuwa dole sai mun koma cikin wannan ayar domin mu ƙarasa bayanin da ya rage a cikin ayar, na abin da ya shafi ayar. Da haka a yau dai a nan za mu dakata, da fatan abin da muka faɗa ya zamo daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.